To alhamdulillah, alhamdulillah, masu kallon mu da sauraron mu ta wannan kafa mai albarka Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Abdulkadir Jilani Yahuza. An haife ni a nan cikin garin Kano a unguwa Sheka a Lafiya. Na taso a nan daga matakin makaranta, na samu kaina a makaranta allo, ana karatu a nan. To na tafi zuwa na yi primary school a nan, secondary school a nan. To ina nan dai a cikin wannan yanayi muka dan shiga harka ta nema, duba da yanayi na buƙata na rayuwa. Harkar makaranta akwai bukatuwa ta cewar kana dan wani abu a hannu saboda dan tallafawa ɓangaren karatu. Sai muka dan sami harka ta sana'a da haka, na duba kan wata sana'a ya kamata in samu in haɗa ta a wannan da harkar karatu da za ta tafi min da abubuwan. To sai na tunanin cewar akwai wani abokina yana harkarsa ta fiye wata, sai na je na same shi, ya za a yi, ya za a yi dai mun jagoranci zuwa inda za mu je mu karɓi wannan ruwa a nan cikin kasuwar Sabon Gari. Na sai roba ta da buhuna, haka muka tafi tare da shi. Muka je, zan sai fiye wata na leda ɗaya zuwa biyu, mu je mu zagaye cikin kasuwa, mu je mu sayar haka dai zuwa da daddare, sai mu dawo gida da safe sai a shiga makaranta. To haka ana ta yi dai a wannan lokacin har kuma na samu dai ƙara ci gaba a ciki na wannan sana'atawa, na koma sai da rake. Shi ma duba da yanayin makocinmu, akwai wani makoci na, abokina, yana harkar raken, shi ma sai na kamar wannan ɗin tafi waccan, sai na koma kanta. Muke zuwa Sharaɗa da shi, mu je mu saro rake, mu zo nan a kankare da daddare a tafi talla ko zuwa da yamma ranar da babu makaranta. Haka muke ta yi a wannan lokacin. To duba da yanayi na ƙuruciya, sai muka yi tsari ni da su duka, mu huɗu ne muke ɗauko raken, za mu zo mu ajiye a nan ƙofar gida. Kowa an yi akwai ran da zai share ƙofar gidansu. To haka muke ta yi, muke ta yi, sai ya zamanto wata rana mun je mun ɗauko raken, ba shara ta bace ranar. To amma saboda jin cewar shi ƙofar gidansu ne, ɗaya daga cikin abokanan namu ina da ɗan ƙasaita akan abin, sai na cewar ai ba zai shara ba, ni zan share. Ni kuma na ga cewar jiya na yi, shekaran jiya ma ba rana ta bace kuma na yi, sai na ce masa akan ni ba zan yi wannan shara a yau ba. To sai nuna cewa ai ko an dai ba zan yi kankara a ƙofar gidansu ba. Na ɗauki kayana sai na koma ƙofar gidanmu, na je na yi kankara ta a nan, na shigar da rake na cikin gida. Kawai sai ya zo sai ce ai nan ɗin ma sai na share musu wannan dattin saboda iska tana ɗauka kuma tana kai musu ƙofar gida. Ni kuma sai na ji cewar wannan abin ai kama da rainin hankali, ya za a yi na jura haka? Na je ƙofar gidansu ya hana ni, na dawo ƙofar gidanmu ya biyo na kan nan ma na share. To kawai sai wata zuciya ta raya mun da kuma aiki dai na shaidan, sai na ce masa ba zan share ba. Shi kuma ya je a zubo shi, ya dawo min da maganganu dai marasa daɗi haka, har ta kai ga mu cewa mun fara faɗa da shi. To a wannan lokacin muna kokawa, na ɗaga shi kawai sai muka faɗi. To sai muka faɗi akan hannunsa, sai hannunsa ya karye. To hankalina ya matuƙar tashi sosai, hankalina ya tashi, na rasa yadda zan yi. Na san domin in mai gidanmu ya zo ya ji wannan labarin, to fa gaskiya ba zan ji da daɗi ba. Haka dai jikina ya sanyi, raken ma ban samu na je na tallansa ba. Ya dawo aka gaya masa cewar ai wane ya karya ya haya. To a wannan lokacin hankalinsa ya tashi, shi ma ya zo ya samu ya dingi min faɗa har da duka. Ya ce kuma daga wannan ranar ya ma hana ni sai da wannan raken, kar i ƙara kallo na, kar ya ƙara ganin na je na siyo rake, bare ma in zo in sai da shi. To a wannan lokacin sai na zauna nake tunanin to wace sana'a zan yi, domin gaskiyar lamari ni bana son zama haka. Bana so a zaman to a ce za a waye gari in je in ce baba a bani kaza, kuɗin aski sai na tambaya, kuɗin omo na wanki sai na tambaya, sabulun wanka sai na tambaya. Ni tun can bana son haka gaskiya. To a wannan lokacin sai na fara tunanin cewar to bari in shiga wata sana'a, ita kuma jari bola. A wannan lokacin na tafi, akwai wani abokin mu'ama da Hamidu da Basiru, duka suna cikin wannan sana'a. To shi ma sai na bi su muka tafi, za mu je bola haka, je mu dan tsuntsunto abubuwa, robobi ne, takalmin da danko ne haka, da jar waya da aluminium. Idan muka zo muka tara, sai mu tafi kasuwar Jakara, sai mu je mu sayar. A wannan lokacin haka muka yi ta tayi da su, muna yi mu tara mu je mu sayar, muna yi haka har ya daidai da wani lokaci da za a yi ball ta 99. Aka ce Turawa za su zo Kano, saboda haka a tsabtace gari. Lokacin Abacha sai aka fitar da cewar a yi kaman almajirai da guragu da sauran dai duka abubuwan da ake ganin shi a matsayin datti a wannan lokaci. To mu ma muna cikin wannan sana'a, saboda haka mun zama datti tunda gurin mu neman mu akan bola ne. To haka aka yi, na zo wata kan bola a nan Hausawa a gidan kurame.
To muna kan wannan sana'a tamu, sai ga wannan motar masu kaman a wannan lokacin, sai suka yi mana tara-tara mu uku. To a dai cikin ikon Allah sai ya tsallakar da ni, suka kama mutum biyu, ni suka damƙi buhuna ta baya, sai na saka musu shi. Na zagaya da gudu na binan ta yar kasuwa ta ina ne haka dai na je gida. Na je gida ina haki, sai mahaifiyarmu, Allah ya ji kanta ya gafarta mata, sai take tambaya ta me ya faru. Sai nake gaya mata cewar kin ji, kin ji, kin ji abin da ya faru. Ta ce to daga wannan sai wannan, daga wannan sai wannan, kai dai Allah ya ma albarka, ka yi haƙuri ka kwantar da hankalinka. Yanzu abin da za a yi, unguwar nan je ka auno gyaɗa mai ɓawo ka zo in soya maka, sai ka tafi talla ka je, Allah ya albarkace ka a cikinta. Haka kuma aka yi, ta bani kuɗin, na je na auno wannan gyaɗa kwano ɗaya, na zo na kawo mata, aka siyo itace ta soya, aka zuzzuba a gwangwanaye, na ɗauka na tafi. Ni ne haka tun daga nan sheka muke tawa nan kasuwar Sabon Gari, Kwari, Singa. In na sayar zuba gwangwanaye na a leda, na hau mota, na hau maleji, haka sai in koma gida. Zai je in auni ta gobe, ita ma in shiga da ita. Haka za a yi, haka dai muke ta a wannan lokacin. Har ana haka dai ana haka, sai kuma na ƙara samun wani abokina, shi kuma yana harkar ɗinki. To abin da nake wannan anan, ita dai abin da nake jan hankalin yan uwana matasa a wannan, kar mu zama, kar mu riƙa raina sana'a ko yaya take. Zaman banzan shine abin rainawa, amma ita sana'a matuƙar tashi za ka yi ka nema, to wannan kar ka raina ta, kai ka nema amincewar Ubangiji a cikinta. Kai dai kar ka ɗauki na wani, kuma kar ka zamanto ka kashe zuciyarka da neman a baka. Amma komai kaskancin da ake mata kallon kaskanci, kai ka ɗauke ta kai wata hanya ce ta neman rufin asirinka. To haka ya fi kamata da 'yan uwana matasa mu kalla, mu duba ko mu ɗauka mu yi. To a wani lokacin haka na shiga muke kuma harkar ɗinki. To harkar ɗinkin nan muna yin shi a wannan lokaci, ni ba ni da keken kaina. A shagon da nake akwai sauran abokina Mala Adamu, ya sai dai Adamu, akwai ya sai dai Mu'azzam, duka suna da kekunan su. Ni ba ni da keke. Zai zamanto duk sanda nake zan yi ɗinkin, sai dai in wani ya sauka daga nasa, to ni kuma sai na hau ne amfani da wannan time ɗin. To ana haka, this set ana ɗinkawa akan ₦60, ₦50, da abin da ya kama da haka. To idan kana da kekenka kuma zai kai maka irin ₦80 zuwa ₦100. To sai na ga abin da ya kamace ni in nemo keken duk inda yake. Na zo na samu mahaifiyarmu, na gaya mata cewar ga abin da nake yi kuma nake da sha'awa, ina so in mallaki keke. Ta ce mun to nawa ake sa da keken nan? Na je na tambayo kuɗin ₦13,000 da wani abu a wannan lokacin. Ta ce mun to ita dai yanzu ba ta da kuɗi a hannunta, amma akwai kuɗinta a gurin wata ƙanwarta a can a Garko. Sai na samu wannan abokin namu, na ce masa ya zo ya raka ni mu je. Muka tafi a mashin ɗinsa, muka je Garko, na karɓo wannan kuɗi ₦15,000, ba na mantawa. Da na zo washe gari sai muka tafi da shi nan kasuwar Kurmi, muka je na siyo keken sabo dal da kafarsa da komai. Muka kawo shagon ɗinki aka ajiye, ana ta min fatan alkhairi, ana sanya albarka da ita mahaifiyar wanda muke ɗinkin a cikin gidan nasu kenan. Aka sa albarka a cikin abubuwa, aka haɗa keke, muka ci gaba da aiki. Muna yin aiki a wannan lokacin. A wannan lokacin sai ya zamanto na ari babur ɗin ɗaya daga cikin shi wanda muke aiki da shi a wannan lokacin, zan je in siyo kayan aiki. To akan hanya ta ta tafiya, babur ɗi ba birki, ni kuma na riga na taho a guje. To ina zuwa na taka birki a daidai junction na Court Road, sai babur ya birki ya shanye. Na je na daki wata mai mota, na daki mai mashin ne a nan, sai zamanto gaban babur ɗin robobin sun farfashe. Hankali na ya tashi, kuma na san halin abokina, irin wayannan abubuwan bai fiya jurewa gaskiya ya haƙuri ba. To haka aka yi, na zo na same shi, tun da ya ganni daga nesa babur ɗin nan a farfashe, sai na ga ya ɓata rai ya cukule. Na zo na same shi, ko magana ma bai min ba. Ɗaya abokin aikin namu shi ke tambaya ta, ya aka yi haka, me ya faru? Sai nake gaya masa gashi kaza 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 da sauransu. Sai ce to Allah ya kiyaye, baka ji ciwo ba? Na ce masa wallahi ban ji ciwo ba. To haka muka yi dai, ce to yanzu abin da ya kamata a yi, a je yar kasuwa a yi walda robobin mashin ɗin nan, sai a kai a fesa su, sai a mai da su, sai a haɗa. To a nan ne ya buɗe baki sai ce shi gaskiya bai yadda ba, shi ba haka yake so a yi masa ba, shi ba zai iya kai babur ɗinsa gida da walda ba. Sai mahaifiyar shi wannan abokin ta ce to ai in aka yi masa wannan feshin babu wanda zai gane ma an mishi walda. Sai ce shi ai tafau bai yarda ba. To saboda haka dai anan dai na rasa abin da zan ce mishi. Kwana ɗaya, kwana biyu, kwana uku yana bibiya ta akan ya za a yi, ya za a yi, ni ko ba ni da kuɗi. To ƙarshen dai na yanke shawara kan cewa to wannan keken bari in je in sai da shi, sai in gyara masa mashin ɗinsa. Wannan ita ce hanyar da zaman lafiya kawai nake gani a lokacin. To daga nan muka tashi, na je na sai da wannan keken, aka karya darajarsa, na sai da shi. Na zo na ɗauke shi a mashin ɗin muka tafi, muka zo nan gidan boss, aka zo aka sai robobi da duk abin da ya lalace a mashin ɗinsa aka haɗa masa. Ya karɓi babur, babur yayi yayi yayi, ya ce to mu tafi. Haka nan muka dawo gida. Daga nan sai kuma harka ta ƙara yaƙumewa.
Ma'ana harka ta ƙara komawa baya saboda babu kayan aiki. To wannan shine ƙalubalen da na fuskanta a cikin ita wannan harka ta ɗinki. Ina zaune a gurin su, ba ni da abin ɗinki, sai ya zamanto zama ya fi yawa. To daga nan kawai sai na ƙara tunani me ya kamata na yi. Sai nake tunawa ai akwai wani mai shayi a unguwarmu. Sai na je na zauna da shi, na fuskanci yadda yake haɗa shayinsa da yadda yake sayar da sauran abubuwa da haka. Kawai sai ni ma na ga na iya, sai na zo na sami na buga rumfa a ƙofar gidanmu 2003, sai na fara sai da shayi a wannan lokacin a nan. Ina yi, ina yi, ina yi, ana tafiya, ana tafiya, sai zamanto sai nake ganin cinikin ya yi karanci duba da yanayi loko ne ba kan hanya ba. Sai na fara faɗaɗa tunanin ya za a yi to a samu guri akan hanya. To dai ina ɗan bibiya dai hakan, ɗan fita in zagaya kan titi, in je in duba, in duba haka dai na gano gurin da nake ganin insha Allah zai daidai da wannan sana'a gurin. Na nema aka bani. Na zo na ciro wata rumfar daga nan gurin, na dawo na kafa ta a nan gurin a 2007. Na fara harkar shayi na a nan bakin titi. Alhamdulillah, cikin yardar Ubangiji ya sa wa abin albarka. Harkar Indomi ta karɓu sosai, dan har suna na ma ya nemi ya ɓata, sai an ce Ya Saidi Sirrin Jalof, saboda gaskiya yana iya haɗa ta sosai a wannan lokacin. Duk wanda na dafa wa ɗaya, insha Allah gobe sai ya dawo. Ina yin ta da kifi, ina yin ta da nama haka, mutum yana so da ya ce a mai da kifi ko ya ce a masa da nama. To wannan abun Allah ya albarkace ta a ciki. Ina nan, ina nan, ina nan, 2009 to 10 sai kuma nake ganin ai na tsaya da kafata, to bari na kuma yi magana aure. A wannan lokacin muna harkar shayin kuma ina makaranta, ina harkar makarantar Islamiyya, wanda a nan ne na samo wannan sunan nickname din Ya Sayyadi. To a nan muna nan ana dai gwagwarmaya a makaranta, sai Allah ya kulla soyayya da wata yarinya ɗalibata wacce muke tare da ita a yanzu a matsayin matata. To muka fara magana ta amincewa juna, magana dai har ta kai ga zuwa mun je an yi magana, manya sun shiga, aka zo aka yi maganan aure dai da dai abubuwan dai da suka ɗanyi lokaci ba zai ba da dama ba cikin wajen neman an nan ma an ɗan su samu ƙalubale da waye da sauransu. To saboda haka, amma nasarar ita ce yin auren da aka yi, wanda a yanzu muna tare kuma gashi har da kusan yara guda uku. Ina wa Allah godiya a cikin wannan, ina wa Allah godiya. Saboda haka a wannan lokacin ana harka ta shayi, kuma sai Allah ya kawo mana wani imtihani ko in ce wani ibtila'i na faɗan Boko Haram. A wannan lokacin ya shigo nan cikin garinmu na Kano, aka zo aka yi shi a nan Farm Center da sauransu. Sai aka zo kawai sai aka sa mana curfew. Da aka zo aka sa wannan curfew din 6 to 6, kaga harkar dare ta riga ta lalace. Kuma mu a wannan lokacin dama sai mu kai ƙarfe 1, 12:30 da sauransu. To aka zo aka sa curfew ƙarfe 6 na safe zuwa 6 na yamma. Harkar dare duk ta lalace. Dole ya zamanto haka, dole aka fara tunanin kuma ya za a yi a samu wani abu da za a koma a dogara da shi, duba da yanayi, ga harka kuma ta gida an ƙara nauyi, ga kuma dama tun farko gaskiya ba a taso da zaman a haka ba. To sai na fara tunanin ya zan yi. To akwai wani kwastoma na da suke zuwa guri na, mai gida na kenan, Zaharadini. Sai ina jin su in sun zo kafin ne musu Indomi suna hira ta harka abin da ya shafi harkar decoration haka na gida, fenti, screening, wallpaper da sauransu. To wannan suna sai tana burge ni, da kuma irin tafiye-tafiyen da suke zuwa wancan jiha, wancan jiha, zuwa wancan jiha, har in ma zuwa a fita zuwa wata ƙasar kamar Nijar haka da sauran makwabtanmu nan suna zuwa. To wannan abun yana burge ni. To da aka samu wannan matsalar, wannan harkar tamu taran ta lalace, sai na fara tunanin ya za a nemo shi. Na zo na nemi sahale wasu akan ya tallafa ya ɗauke ni a wannan lokacin ya koya min wannan sana'a. To cikin ikon Allah na same shi, ne magana da shi, kuma da ke an zauna zaman lafiya ana mutunta juna, sai ce min, "To Ya Saidi, wannan ba zai gagara ba, insha Allah zan ma magana Allah da nan da kwana 2 zuwa 3." To a nan nake ta ɗan jiran sauraron sa, nake jiran sauraron sa, in ji shi, in ji shi da kwana 2 nan kamar yadda ya gaya min. Cikin iko na Ubangiji sai ya kira ni. Da ya kira ni ya ce min, "Ya Saidi, kana ina?" Na ce masa, "Ina gida, ina gida." To shine sai muka zo muka haɗu da shi, ya ce min, "To za mu je mu fara wani aiki, amma ƙa'idodin aikin da ya gashi sai an yi haƙuri, kaza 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 da sauransu, an yi juriya tunda mataki ne na koya da waye da sauransu." Duka na ji kuma na fahimce shi sosai. Kuma na dama abin da nake na sa shi a raina, ina so na iya ni duk abin da ya gaya mun ma zan yi. To na an amsa masa da yawan nan, sai ya ce min gobe na fito. Haka na siyo brush ɗina da scraper na, muka fito muka taho da shi, muka zo nan layin Tukur Road, ana muka fara yin aiki da shi. Muka fara bani kankare kankare haka da share-share muna yi haka. In mun tashi za a bani ₦500. ₦500 ɗin nan a cikinta sai na saita rayuwata a ciki.
Domin me? Ba na so i zamanto a ce an kai gabar an na faɗaɗa abin da ba za ta yi min ɗin har i zamanto wani ya ji kaina ba. To sai na lissafa 500, idan na tashi zan hau ɗan acaɓa ₦80 ko ₦100 zuwa Sheka. Gobe in zan fito haka, to in na kashe 100 zuwa 100 dawa, saura 300. Ina da iyali, zan biya kuɗin cefane da ɗan sauransu. Sai na ga cewar ba zai min saving a ce kullum riƙa aji ₦100 ba. To sai na lissafa daga safe sassafe zan yi sammako, sai in taho da ƙafa, sai zo nan Dangi, daga nan sai in tare ɗan acaɓa, sai ya kawo ni ₦50 ko ₦40. To komawa ma haka. To a jikin wannan transport ɗin sai na ga zan iya samun aji ₦100. To shine sai nake ajiye ₦100, nake ba da ajiye ta a wajen wani aboki na haka. Duk sanda na dawo da safe in zan fito, sai in bashi ₦100 ya ajiye mun, sai in taho gurin aiki. A gidan da muke aiki kuma na ke ba mu abinci muke ci. Haka haka ana yi wannan dai wannan hali. To duba da yanayi na lokaci, za mu dan abun nan a nan, za mu je hutun nan rabin sa'a kuma sai mun dawo insha Allah.